Idan ba zubar da kima da mutunci da martaba ba, yau har an isa a gaya wa malaman musulunci magana akan wasu 'yan iska a social media? Har an isa? Malami da in kika gan shi misali daga wani gari zuwa wani gari, idan ya dano ana ganin shi ma kwarjinin shi ma ya ishe ki. Eh, amma yanzu saboda kowa malami ne a social media, kowa ma da malami ne, kowa ya fito ya iskansa iskancinsa. Malami da ya isa ya zama kakan kama natural aspect ɗin rayuwa, wanda malamin nan ya isa ya zame kakanka ordinarily a kunya na Bahaushe da Fulani, mun sani cewa idan kaga babba wanda ya girme ka, ka san da yana matsayin mahaifi ne, you respect that person. Amma yanzu mu zo malam wani yayi kaza, a gaya maka maganan banza aka ba wannan ba, waye isa yi? Akwai wanda ya isa yi in ba dan wannan wayar ba? Akwai wanda ya isa? Yau in ba wayan nan ba, yau mun zo duniyan da uwa ce za ta fito, yarki ta yi laifi, tana baɗala a social media, ya ce take baɗala a social media, 'yan hizba suke nema su gyara ta, a gaya mata abin da zai amfana da ita a matsayinta na ya mace don social media. Ki fito kina kare ta, ki ce dama haka take da barkwancin tun tana karama. Yarinya ta fito da buɗe baki a social media ta ce ita ce shugaban karuwai, ta fito ta ce ita ce shugaban 'yan daudu, ta yi rawan abin da ta ga dama a social media, ta yi waye waye. To matsalar shine su waye suke binta? Waye suke binta? Ita kuɗi take nema, tunda ba hankali ne cikakke da ita ba. Abin da nake nufi ba da hankali ba, ko da hankali na mutum ne da ita, wannan kina ganin ta bata san darajarta a matsayinta na ya mace ba. In ta san darajanta a ya mace ba za ta fito. To ba ita ba, ƴaƴanmu da yawa. Kina zaune ke wayan ki karama ne, uwa kina zaune, uba yana zaune, wayan ki ƙarami ne, sai ki ga ƴarki da iPhone wani abu tana nan ta doru a doron kasa tana yi, saboda ko baki kira ta kina tunatar da ita, baki san me yarki take ciki ba. Ke ma kawai sai da ta mama na yi waya, wanne ya siya, kina murna ke kuma kin karɓa, an yi babban waya a gidanku. Kina ta murna an yi babban waya a gidanku. Yaran mu su fito suna tsareci, su nuna tsareci. Ki ga yarinya ba fulata na yar Hausa Fulani akan wannan wayan ta zo ta zauna ta buɗe tsarecinta, ta buɗe jikinta, tana abin da ta ga dama. Tsakani da Allah fi sabilillah. Wai yau ana nan ana yaƙi da ƴan daudu a duniyan Allah, malamai suna ta fama, amma haka za su fito ga da ga, babu kunya babu tsoron Allah, suna ma ikirari da cewa su ƴan daudu ne, kuma a yi magana a ce an taɓa su. Tsakan da Allah fi sabilillah, ba dan wannan ba ai da yawa da tuntun tuntun inda ba dan wannan ba da an kama su an yi, waye ma zai san inda suke? Akwai wanda zai san inda suke ne? So amma dai wannan ne gave us the opportunity mu rena malamanmu, mu wulaƙanta malamanmu, domin mun saba rena iyayenmu. Idan ba rena iyayenmu ba, kin saba dama a gida da waya a cikin ɗaki, haka aka kika lalata kanki da waya a ɗaki. Saboda haka duk kowa da ke ganin sa daga.